Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Asabar 14 ga watan Satumba na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma a fadar Prime Minister, inda a ranar jiya Prime Minister, bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki, Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci taron kwamitin ƙasa mai kula da al'amuran ambaliya. Shi dai wannan taro an kira shi ne domin yin raskuna dangane da ire-iren gyaran da ruwa ya yi ya zuwa yanzu a cikin ƙasar nan, sannan kuma a duba a ga kyawawan matakan da suka dace gwamnatin ta ɗauka. Abubakar Bizo na da ƙarin bayani.
Wannan shine karo na bakwai da wannan kwamiti na ƙasa mai kula da ambaliyar ruwa ya zamna domin tattauna inda aka kwana game da ambaliyar ruwar bana a duk faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Taron da ya gudana a ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda a jawabinsa na shimfiɗa ga wannan taro ya yi bayani akan ababen da taron zai mai da hankali a kai, kama daga matakan shayo kan illolin ambaliyar da irin mace-macen da aka samu da kuma hasarar kayayyaki da muhalli, sannan da maganar tallafin da ya dace gwamnati ta yi wa waɗanda ambaliyar ruwan ta shafa. Dangance da inda aka kwana game da ambaliyar ruwan, ministan kakkau da iftila'i da kuma agaji da tawahi ta buga raskwanar rangadin da ta yi na gani da ido a jihohin Maraɗi da kuma Damagaram. A sakamakon haka, ministan ta ce yanzu dai komi ya daidaita, fargaba ya riga ya kau bisa ga jan ƙoƙarin da gwamnati ta yi domin a gazo da kuma tallafawa jama'an da wannan ambaliyar ruwa ta shafa a shekarar bana. Daga nasa ɓangare, ministan sufuri da gine-gine, Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu, shi kuma cewa ya yi tun faruwar wannan ambaliyar ruwa zauke ranar 13 ga watan Satumba, an ƙididdige iyalai 125,772 waɗanda ambaliyar ta shafa, kimanin mutum 924,779 kenan waɗanda suka rasa matsugunninsu a halin da ake ciki. Daga cikinsu gwamnati ta samu agazon iyalai 112,425, kimanin mutum 842,356 kenan, waɗanda aka rarraba ma ton 9,742 na abinci, abin da ya tashi kimanin kashi 91 kenan cikin ɗari na waɗanda ambaliyar ta shafa. A jimilce dai aji 11 ne aka yi na rabon abinci wanda gwamnatin ceton ƙasa ta saye da kuɗin aljihunta domin rage ma waɗanda ambaliyar ruwan ta rutsa da su kaifin wannan matsala. A ƙarshen taron, mambobin kwamitin sun amince da takardun ladubba da kuma tsarin aiki na shi wannan kwamitin agazon jama'a. Daga bisani, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya ja hankalinsu akan su ci gaba da tafiyar da aikin nasu kafaɗa da kafaɗa da kwamitocin jihohi da aka kafa, saboda a samu a ci nasarar wannan aiki na agajin jama'a a cikin sauƙi.
Daga nasu ɓangare, ministan kula da raya birane da gine-ginen gidaje Salisu Tsahiru Adamu ya jagoranci bikin aza tubali na farko na ginin gidaje 150 waɗanda gwamnatin ƙasar nan za ta ba ma'aikata a cikin farashi mai rahusa. Kamar yadda kuka riga kuka sani dai, hukumomin ƙasar nan sun lashe takobin samar ma ma'aikatan gwamnati da hali nagari, musamman ta hanyar sama musu gidaje a cikin farashi mai rahusa. To dangance da haka ne, domin cimma wannan gurin ne gwamnatin ta tunkari bankin tallafawa domin samar da gidaje, Banque de l'Habitat, ta yadda za a tallafa da kuɗaɗen da za a gudanar da wannan aiki. Ga karin bayanin da ɗaya daga cikin magabata ya yi wa manema labarai lokacin da Minista Salisu Tsahiru ya kaddamar da wannan shiri.
Wannan projen na ginin husa'a ce wadda da bankin Banque de l'Habitat du Niger da minista na gine-gine suka hudo suka tsara. Yau farawa ce za mu yi a nan Yamai, shine za a yi na gida 155 na duka wasu wanda suke kawa ma'aikatan gwamnati da wanda ma suke ba ma'aikatan gwamnati ba, wanda suke na privé. Kuma bayan wannan projen za a je hal cikin ƙasa, manyan birane shi ma za a yi. Don shi wannan na yanzu kuɗi miliyar 1 ce da shika 500. Me na farkon shi duka miliyar guda 4 ne za a kashe bisa kan wannan gine-ginen. Wannan na farko ne za a yi a nan gurin.
Ministan kiwon lafiya Medecin Colonel Major Garba Hakimi ya kasance a babbar asibitin koyarwa Hospital Lamordé da ke nan birnin Yamai. Ministan ya je ne domin karɓar waɗansu kayayyakin aiki da ƙasar Italiya ta taimaka da su. Ga ƙarin bayanin da shugaban asibitin ta Lamordé, Professor Eric, ya yi wa manema labarai dangane da ire-iren kayayyakin da kuma alfanun da suke tattare da shi.
Kayan da sun ka kawo muna kaya ne wanda ake aiki da shi wurin hiɗa na yara. To kayan nan ne muka karɓa da fari da minista. Kuma bayan shi muka tahi can baya muka ga wasu na'urori wanda ake ba ma 'yan malati iska wanda ake ce ma oxygen. To na'urorin nan su ne ke sa a ƙera wannan iska da ake ba ma 'yan malati. To minista ya ga duk kayan sun zo, yanzu hahaɗa su ne kaɗai ya yi saura a yi. Kuma kayan da an ka kawo, in Allah ya yarda, Hopital National Amiru Bubakar Gello zai samu incin kanshi a wajen wannan iska na da za a ba ma mara lahiya, har ya kai inda za mu iya ba ma wa'ancan likitoci na Yamai. Bayan wannan, minista ya zo nan ga ganin scanner wajen radio. Kun san kwanakin baya da ya zo gobara an ka yi, sai scanner ya ɓaci. Sai ya ɗauki alkawali ya ce nan zuwa kwanaki in Allah ya yarda an gyara shi. To shine ya zo ya dawo ya gani in an gyara. To kuma da ya gani lalle ya ji daɗi, tunda ya kai yanzu wata guda da scanner in ake aiki da shi, ana ma 'yan malati scanner.
A labaran namu na jihohi, mu isa da farko jihar Agadez, inda gwamnan jihar General Brigade Ibra Bulama ya meka wasu lambobin yabo da gwamnatin ƙasar nan ta ba wasu 'yan asalin jihar ta Agadez domin karrama su ko kuma yaba musu dangane da irin gudunmuwar da suka bayar wajen ayyukan ginin ƙasar nan. Abubakar Muhammad Murfi ya aiko da wannan rahoto.
In ji 'yan iya magana na cewa duka wanda ya ci ladar kuturu dole ya mai aski. Duba da irin wannan lafazi ne mai da ragon suna ya ja hankalin hukumomin koli kan gaba Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani da gwamnatinsa na tunawa da zaratan mutane da suka raka Majalisar Ceton Ƙasa a lokacin da take buƙatar gudunmuwar 'ya'yan ƙasa domin samun dogaro da kai a faɗin ƙasa baki ɗaya. A nan fuskar jihar Agadas, bikin ba da lambar yabon ga zarata mutum takwas waɗanda aka zaɓa don ba su lambar yabo ya gudana ne a cikin harabar fadar gwamnan jihar Agadas, Birgediya Janar Ibra Bulama Isa, tare da tawagar da ke mara masa baya, waɗanda nasu ɓangare suka karɓi goron gayyata domin kasance a wurin wannan babban taro mai cike da alkarya da aka yi madakani a shekarar bana lambar yabo Sarauniya Mangu. Cikin dai waɗannan mutane guda takwas ya haɗa da mai Abzinawa mai wuƙar yanka, wato Sultan na Ayir Alhaji Umar Ibrahim Umaru, da kuma hamshakin ɗan kwangilan nan a ƙasar Agadas Alhaji Salabos, da waɗansu mambobi na ƙungiyoyin farar fulla da sauran al'ummomi, waɗanda aka hamshake su da lambar girma mai cike da tagwalla da ƙarfen zinare da abin da ba a rasa ba. Da ya ɗauki jawabi gaban taron al'umma mahalarta taron, gwamnan jihar Agadas da ke zama ƙirjin biki nuna farin cikin shi ga waɗannan mutane guda takwas waɗanda suka yi mubaya'a na raka Majalisar Ceton Ƙasa cikin ayyukan ta na tsinkayen nesa na neman incin kai da dogaro da kai, kafin ya miƙa gaisuwar hukumomin koli kan gaba Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani da gwamnatinsa, waɗanda suka asasa wannan tunani na halin mutanen kirki da dattako. In shi gwamnan jihar na Agadez, ko ba komai ya zama wajibi ga dukkanin ɗan Nijar ya san sunan ƙasarsa ƙasarsa ce, ita ce kuma dogaransa, da ko ina ya je da sunanta ne yake amsa kira. Ya zama wajibi ya nuna goyon bayan shi da ci gaba da kamawa wajen girkata da kuma maidota a bisa diga-diganta na zama da dogaro da kai. A yayin taron, gwamnan jihar Agadez ɗin ya sake yin amfani da wannan dama domin sake jaddada juyayin shi ga mutane waɗanda suka rasa mahallinsu da kuma dukiyoyinsu a lokacin da aka samu ambaliyar ruwa a fuskar jihar baki ɗaya. Ya ce na fatan Allah Subhanahu Ta'ala da ya sabko mu da damuna mai albarka, yawaita cimaka mai yawa don tsallake siraɗin karamcin abinci a ƙasar Jamhuriyar Nijar da maci wulwuta, kamar yadda hukumomin koli ke buƙata a faɗin ƙasa baki ɗaya. Amin summa amin.
A wani fanni kuma, gwamnan jihar ta Agadas ya jagoranci bikin soma jarabawa domin tantance ɗalibai mata waɗanda za su shiga a cikin makarantar kimiyya ta 'ya'ya mata da ke nan birnin Yamai. Mu sake tuntuɓar Abubakar Muhammad Murfi domin ƙarin bayani.
A fuskar jihar Agadas, kimanin dai ɗalibai ɗiya mata zalla guda 10 ne suke rubuce a saman takarda ta soma jarabawa a cikin makarantun soma ɗaukar darasi cewa da Lycée Scientifique des Filles.
Tara daga cikinsu ne suka karɓa goron gayyata shiga azuzuwa zana ita wannan jarabawa ta share fagen karatu a makarantar kimiyya ta ƙasa da ke babban birnin Yamai. Gwamnan jihar Agadez Birgediya Janar Ibra Bulama Isa tare da tawagar da ke mara masa baya sun kasance ne a cikin harabar makarantar mai suna Mai Manga Umara da zumar ba da sammacin soma zana jarabawar. Kafin ya buɗe wannan envelope mai ɗauke da jarabawar Faransanci, gwamnan jihar cikin raha da begen juna ya ja hankalin ɗaliban da su san abin da suke yi tare da tsayawa bisa saninsu don huce ma kansu takaici da ya kamata. Badin ya bayyana masu abin da ƙasa ke shira daga nasu ɓangare na dogaro da su da kuma nuna tutiya cikakkiya ƙwararra musamman a fannin kimiyya da Nijar za ta yi tozali da su da kuma buga kirjinta a ko'ina a cikin wari. Jawabin da ya shiga cikin kunnuwan masu saurare waɗanda aka yi domin su. In bayyana muku da cewa wannan jarabawa dai na ci gaba da gudana ne a sauran jihohi guda takwas na ƙasa da za ta mai da hankali ne bisa sashen karatu guda uku da ya shahi Faransanci, lissafi da kimiyya.
Daga jihar ta Agadez sai makwabciyar ta jihar Damagaram, inda a ranar jiya ne aka kammala taron nan da hukumar nan ta ƙarfafa dangantaka tsakanin Nijar da Najeriya ta shirya don ƙara ƙarfafa dangantaka ta fannin kasuwanci tsakanin jihar ta Damagaram da kuma yankunan Daura, Kano da Jigawa, haka zalika da sauran yankuna da dama waɗanda ke mu'amala da ƙasar ta Nijar. To ko menene muhimman batutu wanda shi wannan taro ya cimma? Ga wakilinmu Abdurrahman Ma'azu da ƙarin bayani daga can Damagaram ɗin.
Tsawon kwanaki 2 mahalarta taron da suka fito daga tawagogin Nijar da Najeriya a ƙarƙashin inuwar wannan babban kwamiti na hulɗa tsakankanin ƙasashen guda biyu suka yi datattun tantamnawa cikin nutsuwa, ƙwarewa da kuma ganewa juna. Haka zalika taron ya tsaida ƙudurrurruka da shawarwari daban-daban da za su bunƙasa fannoni irin na zirga-zirgar kayayyaki tsakankanin jihar Damagaram da ke cikin ƙasar Nijar, Daura, Kano, Jigawa da ke cikin ƙasar Najeriya. Kuma babu shakka wannan zaman taro zai kawo sabon lumfashi game da hulɗa tsakankanin ƙasashen guda biyu. Daga cikin irin datattun shawarwarin da aka tsaida a gurin wannan zaman taro, har da bunƙasa fannonin noma da kuma kiwo, kana da gine-ginen sabbin hanyoyi da za su ba da damar a ji daɗin yin zirga-zirga da kayayyaki iri daban-daban. Ƙoƙarin ƙirƙiro da sabbin hanyoyi da za su haɗa wurin noma da kuma inda za a kai kayayyakin na amfani domin a sayar da su tsakankanin ƙasashen guda. Haka zalika zaman taron ya buƙaci a ƙara kyautata ingancin hanyoyi namu na kwalta da kuma hanyoyi na jirgin ƙasa. Kuma inda hali a girka wani zamnannen kwamiti wanda zai bi sau da ƙafa domin zartar da irin shawarwari irin daban-daban da aka tsaida. A lokacin da suke jawabi, shugabannin tawagogin na Nijar da na Najeriya sun yaba da zaman taron, sannan suka yi fatan ganin Allah bunƙasa hulɗa tsakankanin Nijar da Najeriya da za su ta a samu sabon shafi na ci gaba, bunƙasar da tattalin arziki kuma da kasuwanci gabaki ɗaya. Da sunan tawagar ƙasar Nijar, Madam Ali Adamu Hassan ta yi fatan ganin a ci gaba da tuntuɓar juna domin zartar da irin ƙudurorin da aka tsaida. Daga nashi waje, mataimakin magatakarda na kwamitin hulɗa tsakankanin Nijar da Najeriya, Malam Adamu na Mata, bayan ya yi godiya ga dukkan mahalarta taron, ya bayyana cewa babu shakka wannan kundi zai taimaka wajen samun ci gaba a fannoni daban-daban a fuskar hulɗa tsakankanin ƙasashen guda biyu na Nijar da na Najeriya. Kuma ya godiya ga tsarin nan na Prodaf wanda shine ya tsara wannan zaman taro.
Duk dai a cikin jihar ta Damagaram, shugaban gundumar Dungas ya shirya sabka ta Alkur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i a ci gaba da roƙon Allah da ake yi ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa, haka zalika da arziki ta yadda rayuwa za ta inganta. Ga rahoton da abokin aikinmu, ko in ce wakilinmu Usmail Usman ya aiko daga can Damagaram ɗin.
A nan gunduma ta Dingasa, a babban masallaci na ƙofar fada mai martaba, a nan ne aka gudanar da wannan karatu na Alkur'ani ga addu'a ga wannan ƙasa tamu, inda malamai magada annaba da al'umma suka huto da fifi a ƙarƙashin jagorancin shugaban gunduma Muhammad Gali Noma, inda a cikin jawabin shi ya kai godiyar shi da sunan magabata na koli, a sahun gaba shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine Da fatan malamai za su ci gaba da yin wannan addu'a ga wannan ƙasa tamu. Daga nashi waje, wakiltaccen hukuma Alu Mamman ya kai godiyar shi zuwa ga malamai da al'umma na Dungasa.
Muna ma malaman mu godiya da ya zamanto dare da rana su gaji ba, dare da rana suna bisa ga wannan karatun, saboda Ubangiji Allah ko muna damana mai alheri.
Mai martaba Sarkin Dungasa Muhammad Mansur Adam.
Muna ƙara jan hankalinku, dama dai ba a gaji ba kuma kal a gaji, a ci gaba da addu'o'in nan saboda yi wa ƙasa, yi wa kanmu. Allah Ubangiji ya kare mu, ya kare ƙasar mu, ya sauko mana lafiya da abin da lafiya za ta amfani da shi.
Haka zalika a can yanki na Murya aka gudanar da wannan karatu na Alkur'ani ga addu'a ga wannan ƙasa tamu a ƙarƙashin jagorancin Prefeta Kaptena Ramatu Abdullahi da wakiltaccen hukuma na Murya da Hamdara a gidan Chef Major Isufu Nomau, inda su ma suka kai saƙon gaisuwa da sunan magabata na Oli. Haka a can yanki na Durum, a ƙarƙashin jagorancin wakiltaccen hukuma na Dogo da Durum a Dijan Chef Muhammadu Isufu Mahadi, aka gudanar da wannan karatu da sabkata Alkur'ani. A can garin Tasker, a ƙarƙashin jagorancin Prefe Kaptena Isiyaku Kadade, an gudanar da wannan addu'a ga wannan ƙasa tamu. A garin Washa, a ƙarƙashin jagorancin wakiltaccen hukuma Ajidan Ibrahim Attahiru, an gudanar da wannan addu'a da sabkata Alkur'ani ga wannan ƙasa tamu. A duka wannan gurare daban-daban an gudanar da babban addu'a zuwa ga wannan ƙasashe guda uku na AES, da fatan Allah mai kowa mai komi zai kare wannan jagorori daban-daban. Kuma aka yi addu'a ga wannan ƙasa tamu, musamman da jami'an tsaron namu, da fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara kare su, ya ɗora su a bisa kan masu tada zamna tsaye. Kuma wanda suka ji ciwo, da fatan Allah mai kowa mai komi ya koro musu sauƙi. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, da fatan Allah mai kowa mai komi ya ji kansu kuma ya ba iyalansu haƙuri na rishi da suka yi.
Mu karkare shirin da jihar Dosso, inda a can ɗin ma shugaban gundumar Tsibiri ta Dogon Dutse ya shirya sabka ta Alkur'ani mai tsarki tare da addu'o'i na roƙon Allah ya ba Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Mu tuntuɓi wakilinmu Umar Bube domin ƙarin bayani daga can Doson.
Wannan gagarumar haɗuwa ta karatun Kur'ani, karatun kunutu da kuma fatiya ta roƙon kwanci hankali ga ƙasar tamu ta Nijar da an kai a can birnin ta Tsibiri ta samu halartar al'umma da sun ka hito daga sassa daban-daban. A cikinsu kuma akwai magabata wanda ya haɗa da kantoma na gunduma ta Tsibiri da magatakarda na gunduma Tsibiri da magajin bariki na musamman na dukkanin barikokin da ke cikin gunduma ta Tsibiri, cewa da Tsibiri, Gesheme, Dumega da kuma Kware Mai Ruwa. Sannan lokacin da sun ka isa, sun isar da safifiyar gaisuwa da kuma zugawa ta magabatan ƙasar tamu ta Nijar ga al'umma, musamman ma dangance da jan ƙoƙari wanda suke ci gaba da yi na tsara haɗuwa ta karatun Kur'ani mai tsarki da kuma na gudanar da ayyuka na fatiya don roƙon kwanciyar hankali mai dorewa ga ƙasar tamu ta Nijar. Inda cikin bayanai da sun ka shahi wannan haɗuwar dai, mai martaba sarki na Tsibiri Samuna Abubakar Kyasa ya yi magana bisa dalilai na wannan haɗuwa, ya kuma zuga magabata, musamman magabata na majalisar CNSP, dangance da jan ƙoƙari da suke haɗika tashin yi dare da rana don ganin cewa sun sauƙaƙa ma al'umma na cikin karkara yanayin rayuwar tasu. Bancin shi ya yi bayani bisa dalilan wannan haɗuwa da sun ka shahi roƙon kwanciyar hankali, roƙon ni'ima da kuma damana mai albarka ga ƙasar tamu. Bancin shi al'umma da sun ka halarci wannan wurin su ma sun tsoma albarkacin bakin su kamar haka.
Ko waccan shekara ta wuce, mai martaba ya irin wannan hikima din, ya kira mutane domin an ga ƙasa babu lafiya, ya kira mutane masu garuruwan shi da malamai da wane ne limamai duka, a zo a sabke Alƙur'ani domin a yi addu'a ƙasa ta samu ta zama lafiya lau. Kuma a wannan lokacin sha Allahu kiran da ya yi ya samu karɓuwa a cikin wannan fasahar tashi. Kuma a bana har yau ya sake wannan fasaha ɗin, ya zo a shekaran ya tara mu mu makaraban shi, ya ba mu labarin ga shawarar da yake son ya yi. Yana son ya kire malamai da limammai saboda a samu a yi addu'a saboda wannan ƙasar ta Tsibiri da ƙasar Nijar da magabatan Nijar su samu su zamana lafiya lau. Kuma magana ta karɓu, Kuma kun ga irin yadda malamai suka zo da mutane da al'umma, aka zo aka yi wannan addu'a din, kuma aka sauke wannan Alƙur'ani domin ƙasa ta zauna lafiya lau. Wannan fusafa ce tashi ta mai martaba, muna fatan Allah ya saka mishi da alherinsa. To, kirana ga al'umma, ya kamata al'umma su buɗe idanunsu. In suka buɗe idanunsu, saboda muna cikin yanayi wanda ba mai kyau ba, ya kamata kira ga jama'a, al'umma su tashi tsaye. Yau tsaron ƙasa ba soja ɗaya ne ke tsaron ƙasa ba. Soja su nawa ne ba su iya tsare mu, amma in mun ka tashi tsaye muna ba su labari, to insha Allah ko da su biyar ne za su iya su tsare mu. Amma idan babu ba da labari ba, to tsaron ƙasa yana da wuya. Ni abin da nake fata da al'umma ta Tsibiri da gewayenta da malumma da masu gari da kowa da mata da maza, kowa ya buɗe ido shi, in ka ga wanda baka yadda ba, kai ƙoƙari ka faɗa ma hukuma. Muna fatan Allah ya sa jama'a su ji kiran da mai martaba ya bisa roƙon da an kai musu, kuma su kama jikinsu. Kuma dama al'ummar Tsibiri a fusace suke bisa ga irin ba da wannan labari, kuma suna nan suna ƙoƙari. Alhamdulillah, muna fata Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa na ba da labari don mu samu ƙasar mu mu kwana lafiya kuma mu tashi lafiya lau.
Daga ƙarshe, bancin wannan haɗuwar da an kai ta karatun Kur'ani, an haɗu a sabuwar masarauta ta mai martaba sarkin na Tsibiri, inda mai martaba sarki shi da magabata na jami'an tsaro da kuma sauran magabata da ke cikin wannan yanki sun ka tattauna bisa bayanai da sun ka shahi tsaro da kuma matakan da ya kamata a ci gaba da ɗauka.
To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nike muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda za ni zo muku da wani sabon shirin bi iznillah. Sai an ji ku.